Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacce tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Ahmad Imam da malamin Alkanawi Izala, wato Malam Kakisu, inda Sheikh Ahmad Imam ya kama malamin Alkanawi, wato Malam Kakisu, dumu-dumu da yana aikata biɗa, inda Malam Kakisu da kansa da bakinsa ya tabbatarwa da Sheikh Ahmad Imam cewa shi ma abin da yake yi biɗa ne. Bayan ya ji matsa, ya fito ya ƙoƙari ya kore halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Sheikh Ahmad Imam yake ƙara tabbatar da halaccinsa, inda a ƙarshe da ya ji matsa a hannun Sheikh Ahmad Imam, shi Malam Kakisu ya tabbatar da cewa shi kansa abin da yake kai ba daidai ba ne ba, biɗa ne. Inda ya yi ƙoƙari ya ba ita wannan biɗar kariya wacce yake yi ɗin kariya, amma abin ya ci tura da Sheikh Ahmad Imam ya riƙe shi ram, abin kariya ta ƙi yiwuwa. Inda ƙarshe dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya shigo don ya ba shi kariya, ya shiga maganar, inda shi ma a ƙarshe ya zo ya gama maganganunsa ya gudu, mai biya ƙi ya tsaya Sheikh Ahmad Imam ya yi magana. A ƙarshe shi ma sai sauka ya gudu. In Allah ya yarda yanzu za mu sa muku ku ji yacce tattaunawar ta kasance. Kafin nan, in ka san zuwan ka na farko kenan wannan tasha tamu mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan kuma a danna like, kuma a yi sharing ɗin wannan karatu tattaunawa don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kai ne na Na farkon uku da Na'am.
Malam Muhammad. Ni ne na ƙarshe. To, tsaya ne wani abu guda ɗaya kafin na shiga magana ta. Saboda na ji kola yana cewa A minti 2 min kaɗan malam, ai mun haƙuri.
Aya don Allah. Lokaci ya riga ya
Wato wannan maganar da kolan ya sauka.
Da shi. Kaga mun ci lokaci Mun hana malam kwana.
To, tsaya ka ji. To yawwa, akwai Imamu Shaukani, Allah ya masa rahama. Imamu Shaukani an haife shi shekara ta 1173. Yana faɗa yana cewa ajma'al muslimuna, ya ce musulmai sun yi ijima'i cewa lam yujad, ba a samu maulidi ba, fi asril khairiyya, a zamanin da yake fi asri khairul qurun, walal ladhina yalunahum, walal ladhina yalunahum. Yace malamai sun yi ijima'i, dan ya ce a kawo malami. To ga Imamu Shaukani ya faɗa a cikin Fatihur Rabbani kenan, yana faɗa yake cewa mujalladi na 2 shafi na 1087, yana cewa walam ajid ilal an, yace har yanzu ban samu ba dalilan, wani dalili ya dullu ala subutihi min kitabin wa sunnatin wala ijma'in wala qiyas. Yace balma yace ajma'al muslimuna, musulmai sun yi ijma'i cewa ba a samu maulidi ba a zamanin da yake khairul qurun. Wato akwai wani hadisi da malamin yake so ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi yake cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. To shine yake kafa hujja da wannan. Bayan wannan malamin akwai malami wanda yake al'allama Tajuddin Al-Fakihani Al-Maliki rahimahullah, yana da risala Al-Mawrid fi Amal al-Maulid, safa ta 22, yace maulidin nan da ake magana sahabbai ba su aikata shi ba, tabi'ai ba su aikata shi ba, haka kuma malamai waɗanda aka tabbatar da su wajen ilimi, su ma ba su aikata shi ba. To wannan kenan. Dama wannan na kawo malamai biyu ne, kuma akwai malamai da yawa, amma wannan kolan da ya zo ya ce wai ba a kawo malami ko ɗaya ba, shine na kawo waɗannan. Amma ni abin da nake so magana ta akan maganan malam, to ai saura ban yi magana ta ba.
Lokacin ka yayi. To
Ban yi magana ta, maganar da zan tambayi malam akai.
Ka yi amfani da lokacin ka.
To
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Na'am.
Na'am.
Yawa, da Allah bari in yi mudakala a nan.
Na'am.
Malam, kana ji na?
Ina jin ka.
Kana maganar qurunul mufaddala ba su yi maulidi ba, ba hujja bane na cewa ba za a yi maulidin Annabi Muhammad.
To ai shine zan gaya maka dalili ne. Eh, shine zan gaya ma dalilin bacci.
Eh, saurara.
Bayana gaya maka tunda qurunul mufaddala.
Yanzu
Na'am.
Ina kayi maganganunka kuma a
Imamu Malik yake cewa malam yakun, duk abin da bai zama addini ba a waɗannan lokacin ba zai taɓa zama addini ba a wannan kazamin zamanin namu. Tsaya na gaya maka maganar Ibn Qudama, na gaya maka maganar manya-manyan malamai, saboda kai ɗazu kana kawo dalili ne akan Ibn Hajar. Tsaya na gaya maka, malam, tsaya an tambaye ka wani abu. Wai Ibn Hajar al-Asqalani yaushe aka haife shi?
Saurare ni.
A'a, tambayar ka nake, yaushe aka haifi Ibn Hajar al-Asqalani? So nake na gaya maka magabatansa, saboda ai shi addinin nan muna nawa, shekara nawa?
52.
A'a, ba haka aka haife shi ba. 773.
To, okay, rasuwansa na faɗa.
773 aka haife shi. Eh, rasuwansa ka faɗa. To abin da nake so ka gane, ga Ibn Qudama a cikin littafinsa Zammu Ta'wil yana bayani akan ihdinas siratul mustaqim. Kaga Ibn Qudama yana gaban Ibn Hajar da sosai. Dan Ibn Qudama an haife shi shekara ta 541, ya mutu shekara ta 620. Ya zo ya yi zamanin sama ba a haifi Ibn Hajar ba. Amma abin da nake so ka gane, Ibn Qudama abin da ya faɗa akan bin tafarkin sahabbai, da ya karanta wannan ayar ihdinas siratul mustaqim.
Okay, ba akan maulidi.
Ka gane, sai ya ce fasaliku sabilihi, yace wanda yake na
Malam Muhammad.
Da ya ka na, ina jin ka.
Malam Muhammad nake magana da shi.
Na'am.
To.
Nake cewa nan ba maulidi, malam ka tsaya mana.
sai yake cewa Eh, a wani abu
Ina zuwa. Ba maulidi yayi inkari ba kenan. Ina zuwa, saurare.
Shi Ibn Qudama maganar sa da zan kawo maka Ibn Qudama ko? Ai ɗazu tun ɗazu kana cewa ba a lazimta mana bin tafarkin sahabbai ba, haka ka faɗa. Haka ka faɗa. Kace ba a lazimta cewa wajibi ne. Cewa kai ba a lazimta cewa wajibi ne abu tafarkin sahabbai ba, ko tabi'ai ko tabi'i tabi'ina. Shine nake haka ka faɗa, haka ka faɗa. Haka ka faɗa, haka ka faɗa. Kace ba dole sai sahabbai sun tabbatar da abu ba. Kace zai zama addini.
Na'am.
Kuma ni ina gaya maka
wannan a tsayar
ka tsaya na karanto maka.
Mala Kakisu ya mun sauke ka insha Allah.
A'a, to ya za a sauke ni, zan kawo dalilai. Mutumin da ya zo a nan wajen fa abin da ya ce cewa ya yi
Zai gaya maka
magana ba daidai bane.
Wai baka son ka ji sa ba, kai baka son ka saurara.
Quruni fa.
Malam Kakisu, baka son ka Malam Kakisu.
Khairul quruni, Imam Malik yana Abin da bai zama addini ba a wannan lokacin.
Malam Kakisu.
Bayan da za a iya zama addini.
Ya kamata ka ji sa yi.
Yana ƙoƙarin ya rushe khairul qurun. Saboda haka shi yasa nake so zan masa gyara.
Shi yasa ya kamata ka ji sa kuma yi.
To ina jin sa.
Wannan maganan fa da kake faɗa ni ban ɗauke ta ma a ilimi kake faɗa ba. Saboda na farko kana faɗan abu wanda ma ba shi ake faɗa ba. Na farko abin da na faɗa nake cewa a ina ne aka sanya sharaɗi ayan Alƙur'ani sai in sahabi ya fahimce ta da abu kafin ake ɗaukan fassara. Wannan shine abin
Shine ai zan gaya maka. To shi zan gaya maka. To zauna na gaya maka.
To
abin da zan gaya maka kenan. Abin da zan A'a.
na farko, na biyu. Ka saurara. Ibnu Qudama.
To tsaya na gaya ma Ibnu Qudama.
Yayi ba.
Ibn Qudama ya ce sharaɗi ne Sharaɗi ne fahimtar sahabbai.
Malam Muhammadu, kun yi magana akan topic. Shi kuma yana so ya fita akan topic ɗin.
To ai Ban fita akan topic ba.
Zan tambaye shi kuma zai amsa tambayoyinsa.
Ban fita akan topic ba.
Ka fita.
Cewa kai a baka sharaɗi ko?
Ka fita.
To tsaya na baka sharaɗin. Sharaɗin fahimtar sahabbai. Tsaya na baka sharaɗin. Ga malamai sun fi guda 10 waɗanda suke magabata, waɗanda suka sharɗanta cewa kuma da aya suka dinga sharaɗin.
Waye ya sa sharaɗin? Ina zuwa. Waye sa wannan sharaɗin?
Yawwa, to tsaya ka ji Ibn Qudama.
Waye ya sa sharaɗin?
Ka san Ibn Qudama? Ka san Ibn Qudama wanda ya littafin Raudatun Nazir, yayi Lum'atul I'tiqad. Ka gane? Ibn Qudama an haife shi shekara ta 541. Abin da yake cewa cikin Zammi Ta'awil, yace da ya karanta Ihdinas Siratul Mustaqim, sai ya ce wanda zai bi wannan tafarkin
Ka daina cewa ihdinas siratal mustaqim ba ihdinas siratul mustaqim ba. Ka daina faɗan haka.
Ihdinas Siratul Mustaqim.
Ihdinas siratal A'a. Ihdinas siratal mustaqim.
A'a, nace Ai shine Ihdinas Siratal Mustaqim nace. Ibn Qudama yana magana akan wanda zai bi tafarkin hanya madaidaiciya shine hanyar nan da
Yawwa, to ka gyara. Karanta wajen, ka karanta wajen. Karanta.
Yawa, yace fasaliku sabilihi salikun siratallahi almustaqim la mahalata fayajibu alaina ittiba'uhu wal wuqufu haythu waqafa was sukutu amma anhu sakata.
Karanta me ya faɗa. Ka karanta. Yace
Wannan shine maganar Ibn Qudama, yace wanda zai bi tafarkin hanyar to ai ba gashi ina ka tsaya ka saurara, me kake ci na baka na zuba.
Yace me?
Yace wanda zai bi hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya ita ce hanyar Allah wacce take madaidaiciya, yace la muhalatan, yace ba makawa, wajibi ne ya bi hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal wuqufu kuma ya tsaya, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana, tsaya na gab.
Ai ba ma sahabbai ba, malaman kirki ne.
Yace wal wuqufu ya tsaya haifu waqafa inda suka tsaya.
Ai maganar Malam Muhammad, wannan maganar da yake kawowa fa shiririta, saboda ni ban ɗauke ta a wani karatu yake a wajen ba.
Malam, inda aka bai da fa'ida kenan muna wangan maganganu duka.
Kawai. Wallahi babu fa'ida wannan abun da yake.
To ya za ina karanto abu? To in kana da littafi buɗo zan ta'wil.
Me yake faɗa? Kana faɗi faɗi baka san me kake faɗa ba?
Eh. To ya ni da na karanta ka fassara. Fa yajibu alaina.
Ni fa maganar da nake faɗa kana mun
A'a, tsaya na karanta kai ka fassara mana.
Ni fa abun da nake ɗauka kana kana shirme ne gaskiya, ba wani karatu kake kawo a wajen ba.
Eh ma to to ina fassarawa kai ka ce kada a fassara.
Ni bana ma fahimtar me kake faɗa. Malam, abun da nake faɗa shine
To ai baka tsaya bane shi yasa. Na'am.
Kana ji na, malam? Kana ji na?
Na'am. Na'am.
Da Allah bari maka yawa, kana ƙoƙarin ka fitar da wani abun da kana so ka tsallake abun da ya kamata ka yi magana a kai. Kana magana akan muhallu shahid da kake so ka faɗa, alqurunul mufaddala ba su yi maulidin annabi.
Na'am. Na'am.
Zan tambaye ka.
Eh, bayan na faɗi wannan kuma.
Yawa, zan tambaye ka. A ka yi haƙuri, zan tambaye ka.
To tsaya ka ji, bayan na faɗi wannan. To tambaye ni.
Bari in kawo maka misali. Ka yadda da gasan karatun Alƙur'ani?
Na'am.
Ka yadda da gasan karatun Alƙur'ani?
Wannan gasan karatun Alkur'ani tana cikin masalihul mursala. Ba za ka sa ta a cikin wannan abin da ba ni ba ni ka gama ko?
To wa ya faɗa? Ina zuwa. Wa ya saka ta a wajen?
Ka ga gasar karatun Alkur'ani?
Wa ya saka ta a wajen? Annabi ne?
Gasar karatun Alkur'ani ban yadda da ita ba. Ban yadda da ita ba.
To
To me matsayinta?
A
shikenan malam, don
Me matsayinta?
sa kuɗi a ce sai kaza sai
Allah ku bar mu dasa aya.
To me matsayinta a wajen?
kaza, ina da magana a kanta.
Ku yi hankuri, ku yi hankuri, mun dasa
Ina da magana a kanta.
A'a,
mun doki
Ba addini ba
to ina zuwa.
sauran
Ba wai baka yadda da kai baka yadda da ita ba.
ba addini ba ce.
Kawai maganar da nake faɗa, annabi ya yi musabakan ne?
kai kana.
Amma bata zame mana addini ba.
Eh?
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina gaya maka abin da ni nake so ka bari na karanta inda nake so na kai ka.
Eh. Ina zuwa. Karka A'a, ai akan alqurunul mufaddala muke magana, akan alqurunul mufaddala. Alqurunul mufaddala sun yi gasan karatun Qur'ani misali?
Eh, to yanzu abin da zan tambaye ka akan alqurunul faddala, ka yadda a wajen su za a karɓo addini ko baka yadda ba?
Ka tsallaka, ka tsallaka.
A'a, in baka yadda ba ga dalilai na kawo maka.
Ni fa maganar da nake maka yanzu, alqurunul mufaddala ba sharadi bane, ba sharadi bane komai a addini. Me ma'anan ijtihadi? Me ma'anan ijtihadi?
Ba sharaɗi bane komai addini. Ko na gane abin da yake cewa ba sharaɗi bane komai a addini a wajen su za a ɗauka ko?
Yawa, eh. Ba sharadi bane.
Wa ya faɗa haka yace ba sharaɗi bane?
Yawa.
Wa ya faɗa haka?
Eh, shi ne ai kai da na fara tambayan ka, ka kawo wanda ya kawo wannan.
A'a, ai kai zaka faɗi wanda ya faɗa haka, ni kuma ina da wanda suka ce sharaɗi ne.
To shikenan. To yanzu na tambaye ka, ka ce baka yadda da gasan karatun Alkur'ani ba, baka yadda ba, haka ka faɗa.
Sai na karanto ma.
Me dalilin da yasa baka yadda ba?
Eh, to ya za ne yadda da ita?
Me yasa baka yadda ba?
Saboda bata samo asali tun daga nan, tun daga qurunul mufaddala ba. Duk abin da bai zama addini ba a wannan lokacin.
To ina zuwa. Ka yadda da tafsiri tafsiri da mai jan baki?
Dan wannan lokacin shine manzon Allah ya ba mu tabbas a kansu.
Ina zuwa. Ka yadda saurare ne, ai muna magana da kai, tunda ka fito ayi magana na ilimi, sai ka tsaya ayi maganan ilimi. Ka yadda da tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadana tare da mai jan baki, ka yadda?
To na'am, na yadda da shi, kuma an yi shi a qurunul mufaddala.
Ina waye ne yayi? Waye mai jan bakin?
An yi shi a qurunul mufaddala.
Waye ne? To waye ne?
Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ma tun asali idan Ramadana ya zo to yana yawan karanta Alƙur'ani, Jibrilu yana yawan zuwa masa wajen karatun Alƙur'ani. Wannan an samo tun daga sahabbai.
Wa yake ja masa baki? Wa yake ja ma annabi baki?
Wannan an samo tun daga ai wannan jan baki jan baki ba sharaɗi bane.
Ina zuwa, saurare, kar ka wuce. Wa yake ja masa baki? Wa yake ja masa baki?
A addini jan baki, to da ka ji, jan baki a addini ba sharaɗi bane.
Annabi abun da bai yi ba kenan ana iya yi?
Ba wanda ya sanya sharaɗi a addini jan baki.
Ina zuwa.
Akwai da yawa waɗanda suke tafsiri ba ma a jan bakin.
Shi ne nake faɗa. To me yasa ake jan bakin annabi bai yi ba?
Eh,
Me yasa ba za a yi tawakkufi ba?
wannan jan bakin ba wanda ya ɗauke shi sharaɗi.
Annabi bai yi ba kuma ake yi.
Ai shi ne nace maka ba wanda ya ɗauke shi sharaɗi.
Tambayan ka ne fa yanzu.
Ka gaya min wanda ya faɗi hukuncin jan baki.
Annabi kenan ba annabi bai da mai ja masa baki kenan? Annabi bai da mai ja masa baki kenan?
Ai shi ne nace wa ya faɗi hukuncin jan baki wanda suke yin jan bakin.
Tambayan ka fa nayi. To yanzu ina zuwa, annabi yana da mai ja masa baki ko babu? Ka gaya mun kawai.
Ai ni abin da nake tambaye ka, wa ya faɗi hukuncin jan baki na yanzu da ake yi?
Saurare ni, ai mu alƙur'anin mufaddala muke magana akan su.
A'a, ai ba addini bane jan bakin. Ai ba a ce maka jan bakin lallai lallai sai an yi ba.
To shikenan.
Karantawa ne don mutane su fahimta.
Wa ya faɗa?
Shi Alƙur'ani zaka karanta shi duk yanda kake so.
To ina zuwa.
An bar abun mafto, ba a hana ba, an gane ko, ba a hana yi ba. Saboda haka kuma bai zama sharaɗi ne a addini in za ka yi tafsiri sai an ja ma baki.
Wa ya faɗa? Wa ya faɗi hakan? Wa ya faɗi hakan?
To waye ce ma sharaɗi ne?
Wa ya faɗi maganan da ka faɗa?
Mun gode Malam Kakisu.
Wa ya faɗa?
A waye ce ma sharaɗi ne?
Na
Allah ya saka da
Waye ce ma sharaɗi ne addini?
ce wa ya faɗi maganan da ya faɗa?
Mun gode,
To wa ya faɗa?
Wace?
Allah ya saka da alkhairi.
Wa ya faɗi abin da ka faɗa?
Waye ce ma sharaɗi ne to?
Domin ba fahimta yasa mun
Ai kai kake cewa jan baki me yasa
Sai ka kawo.
mun sauke ku insha Allah.
waye ja baki?
Annabi bayi da mai jan baki, kai kuma kana yi. Annabi abun da bai yi ba kana yi kenan.
A'a, in ka ce ina yi, a ina nayi?
Ha? To ka kawo mun mana.
Malam Malam Kakisu,
A'a, sai ka ce a ina nayi?
Abun da annabi bai yi ba kenan.
lokaci yayi, don Allah mun sauke
Ai ni wannan jan baki ban ɗauke shi sharaɗi ba.
Ya
Tambayoyi guda biyu ya maka
Za ka iya tafsiri kai kaɗai, ka ja kayanka ka fassara. Za ka iya ka ce wani ya karanta ya fassara, duk ba komai. Wannan baya daga cikin abubuwan da za ka ɗora su akan wai an ce addini ne ko ba addini ba ne.
To tambaya, to waye ce duk ba komai? Waye ce duk ba komai? Wa ya faɗi haka?
Kuma wannan ba za ka haɗa shi da maulidi ba.
Wa ya faɗi abun da ka faɗa?
Eh, wanda ya faɗi to gashi tabi'ai sun yi.
Wa ya ce duk ba komai ɗin? Wa ya faɗa? Annabi bai yi ba kuma amma ya zama duk ba komai.
Wannan abin da na faɗa gashi tabi'ai sun yi. Tabi'ai ba sa karanta Alƙur'ani su fassara. Sahabbai ba sa karanta Alƙur'ani su fassara.
Tambayar da na maka fa, ka ji maganar da nake faɗa da kyau.
Ibn Abbas
Ka san menene kaifiya? Me kaifiya? Tambayan ka a matsayin tunda ka shigo a matsayin malami ne, ka yi haƙuri.
Mun gode, mun gode, mun gode, don
Ai
Me kaifiya?
Allah, don Allah, don Allah, don Allah.
kaifiya din da aka ji malam. Ai kaifiya din ba
Za mu duba mu dasa.
Me kaifiya?
wanda ya lazumta yin hakan. Waye ya lazumta yin hakan?
Don Allah, ya don Allah mun gode.
Ai ni da ka ƙyale ni inda zan je da zan kawo maka malamai biyar waɗanda suka tabbatar cewa
Malam wato Malam Muhammad,
Mun gode.
sharaɗi ne a karɓi addini a wajen ƙurunul mufaddala. Sharaɗi ne saboda faɗin manzon Allah khairul quruni karni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum.
Ba wannan ba, kai ka san kana ƙoƙarin ka tabbatar wa duniya cewa abin da annabi ya yi shi
Imamu Malik yace duk abin da bai zama addini ba a
Don Allah, lokaci ya yi malam mun sauke ka don
kenan kai yayi.
wannan lokacin ba yanda za a iya zama addini a wannan lokacin namu.
Allah, don Allah, don Allah. Lokaci ya yi, lokaci ya yi, mun sauke shi. Sauran muna mutane guda biyu wanda zai sawata, don Allah mun sauke mai shi insha Allah.
Me wannan Malam Muhammad.
Na'am.
Yawa, a bawa mutum ɗaya magana saboda lokaci ya yi, dare ya tura ƙwarai da gaske.
Yawwa, shi yasa na ce tunda
Amma mutum ɗaya kawai, kana ji na ko?
A'a, tunda ka yi ka yi hankuri, tunda mun ce mutane biyu, ka yi hankuri don Allah.
Kafin wannan
Wanda zai sawaita na sau na
Yawa, to kafin wannan, kana ji na? Kafin wannan ya shigo, dama na gaya maka ko na ce maka duk wanda ya shigo da matsayin challenging ya yi tambaya ne ma zan tambaye shi.
Ina jin ka.
Haka na gaya maka ai.
Da kyau.
Yawwa, to ka gani ya tabbatar da cewa annabi ba a yi tafsiri da mai jan baki tare da annabi ba, amma ya ce wannan zaka iya yi ba matsala, shi yake tabbatar da cewa zaka yi ba matsala. Sannan na tambaye shi gasan karatun Alkur'ani annabi ya yi, kaga ya ce bai yadda da ita ba.
To amma waɗanda suke kore maulidin su kuma sun yadda da gasan karatun Alkur'ani, tare da cewa gasan karatun Alkur'ani shekara 60 ne baya, kuma maulidin ya ninka shi ya kai shekaru 700 baya. To duniya tana jin mu abinda muke magana a kai, saboda haka duk wanda ya buga idan tambaya ya yi kawai yana buƙatan a masa bayani to sai a yi. Amma in dai wai tambaya na challenging to shi ma zan tambaye shi.
Ba mu yarda yanzu bagan na sauke shi ba Sauran mu da mutane biyu, bari mu doki mu dasa aya.
Yawwa.
Ni da kaina na gaji, na san kai maka gaji don kai karatu. Salamu alaikum caller, sunanka daga na ke kiran mu?
Assalamu alaikum.
Oh malam.
Malam Ibrahim, Malam Muhammad, sannun ku da fama. Har yanzu ba ku tashi ba?
To malam, muna dasa aya kenan ka shigo nan.
Hello? Sannun ka da aiki. An gaishe ka. Na ce ba, akwai kolan da ya shigo ya yi magana kan maulidi.
Na'am.
Abin da yake cewa ba, ya ce duk wanda suka yi magana kan maulidin nan ba su kawo wanda ya ce haramun ne ko kuma ya ce makaruhi ne ba, kawai illa iyaka sun yi ta maganganunsu ne kawai.
Na'am.
To ni abin da zan ce masa wannan bawan Allah, malam ana ji na?
Na'am.
Abin da ya sa yawanci magabata irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Auza'i, Imamu Sauri da sauransu, Imamu Laisi ba su yi magana kan maulidi ba, balle su ce ko haramun ne ko halal ne. Wallahi tallahi saboda ba san shi ba ne. Kuma mutum ba zai yi magana akan abin da bai sani ba. Ba su san shi ba kwata-kwata. A cikin littafansu ma ba za ka ga kalma ta maulidi ba ko idul maulud, wallahi ba za ka taɓa gani ba. Sai yasa ko da a fiqhun malikiya tun daga Lahallari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana, billahi allazi babu kalmar maulidi a cikinta. Balle kuma a ce ko musahabi ko haram. Ba su san shi ba. Ba su san shi ba kwata-kwata. In ka dubi sittu siha, littafan hadisai ɗin nan duka ba wanda ya kawo babi na maulidi saboda ba san shi ba. Amma waɗanda suka san shi a yanzu daga 'yan shekaru suka wuce, wallahi zan kawo maka mutum sama da 100 wanda suka ce maulidi bid'a ne, haramun ne, sama da 100. Saboda haka wancan da yake magana ɗin nan ina kila baya karatu ne.
500, zan kawo sama da littafi 500 daga waɗanda suka ce maulidi abu ne mai kyau.
To da ka bannin gama mana tukunna, ka bannin gama mana.
Kuma zan kawo maka
Wato matsalan ka kai, matsalan ka ana magana in ka ji an dan soki ra'ayinka kuma sai ka yanke mutum. Shi yasa munazara da kai yake zanto wahala da ɓata lokaci. To ka bannin gama mana. Ai ka ga sai na saurare ka da na shigo na wajen minti 5 na saurare ka tsaf, amma ni da na sai ka ki sauraro na. Ya kamata in kana magana da mutum a adab na magana ka bar mutum ya gama. Ka ga yanzu wanda ya sauka ɗin nan gaba ɗaya ka hana shi magana.
Doctor, bari ka ji.
Yanzu ni ma kana so ka hana ni magana. Muhammad, Muhammad,
Na'am.
Ana magana da kai.
Muhammad, Allah ka riƙa controlling din artist ɗinka, ka riƙa controlling ɗinsa. In mutum yana magana ya bashi ya gama. Shine ka'ida adab. Amma daga ya ji ana taɓa ɗan wani ra'ayinsa sai hana.
To doctor,
Haka yanzu wanda ya sauka ɗin nan.
Kana da 2 minutes, ya hankuri.
Yanzu wanda yanzu ka ga abin kaki su nan da ya hau, wallahi gaba ɗaya hana shi magana. Yana magana sai interrupted. Ba haka ake adab na munazara ba. Ka bar mutum ya gama, kai ma sai kai naka.
Kana ta maganan ka kawai.
To yanzu don Allah yanzu karka samun baki, tunda an bani lokaci na ne, ka bani don Allah karka samun baki.
Kana da 2 minutes, doctor.
Yawa 2 minutes, to don Allah kare samun baki. Don ya samun baki kaga 2 minutes inda ya bata musu.
Muna duba.
Don Allah kare samun baki.
Muna duba.
Yawa. Nace ba wancan kola da yake maganan cewa wai ba a kawo mutanen da suke ce haramun haramun ba ne. Nace ai su Imamu Malik, Imamu Shafi'i da sauransu ba su san maulidi ba ma, da haka ba za su yi magana haramcinsa ba. Sahabbai ba san maulidi ba ma, balle su yi magana haramcinsa ko sunnancinsa. Abin da aka sani shine ake magana a kai. Amma malamai na baya waɗanda daga ƙarni na 4 zuwa sama suka san maulidi, da yawa sun yi rubuce-rubuce akan cewa wannan abu bid'a ne, manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma ba wani duk wasu ayoyin da kaji ake kawowa, wallahi ba wani sahabin da ya fahimce shi ya fahimta cewa tana nufin maulidi ne. Domin in ya fahimta ya ƙi, ya fi saba manzon Allah. In ya fahimta ya ƙi, ya saba manzon Allah. Shi yasa muke cewa su daina ce sahabbai sun fahimci ayoyin akan maulidi. Don duk wanda ya fahimci aya ya ƙi aiki da ita, ya fi saba manzon Allah. Idan shi kansa manzon Allah din ya fahimci aya din an umarce shi wani abu ya ƙi, shi ma faɗa dangane cewa sabon Allah ne. Don hakan nan mafi mafita shine sahabbai ba su fahimci waɗannan ayoyi da suke kawa ba a matsayin maulidi. Manzon Allah bai fahimta ba. Don inda manzon Allah ya fahimta shine farkon wanda zai yi. Bayan shi sai sahabbai, to duk ba su yi ba. Sai yasa ɗazu ai magana ta nake cewa ai in ka dubi ranar idi karama akwai abin da aka ce mi ba saɓani. Ranar idi babba akwai abin da aka ce mi ba saɓani. To me yasa maulidi ake saɓani?
Hankalinka kawai ya isa ya baka cewa akwai wani abu. Me yasa ake saɓani? Me yasa sallar idi ba a saɓani akai? Na karama ko na babba? Shi maulidi me yasa ake saɓani? Tsakani da Allah, me yasa ake saɓani a kansa? Kai ka san akwai wani abu, abin da manzo Allah yayi ko ya ce ai da yi saɓani, abin da Allah ya ce ai da yi saɓani. Yanzu sallah azhar wa yake saɓani raka huɗu ne? La'asar wa yake saɓani raka huɗu ne? Magariba yake saɓani raka uku ne? Asuba wa yake saɓani raka biyu ne? Aikin haji wa yake saɓani a rukunansa? Saboda haka na maulidi bid'a ne kawai, cuwa-cuwa ce ta malamai, saboda suna samun abinci ta wannan, shi yasa suke yin sa. Wannan ne gaskiyar magana. Wanda zai yi san abin da zai yi. Lokaci na yi, malam?
Na'am, lokaci ka.
To shikenan. Ta shi kenan, tun da yake a tashi lafiya. A cikin ɗinka dai ji tsoron Allah, riƙa tsaya kan tofi, kuma masa tambaya riƙa ba da amsa. Kada a masa tambaya ce shi ma bari ya tambaya. Wannan gazawa ce, wallahi gazawa ne. Amma tambaya ka ce kai ma ga amsa.
Haji Idris, a cikin maganganun da kake, abin da nake faɗa ba ma baka kan hanya a cikin bayananka. Na farko, a game da abin da ya shafi ɓangaren saɓanin fahimta akan hadisi ma akan samu saɓanin fahimta. Ka saurara.
Wai ka saurara.
Da ka saurara, ka daure ka saurara.
Ya sauka.
To Malam Muhammadu, to bari ka ji ga amsar da zan gaya masa akan maganganun da yake faɗa.
ya sauka.
Akan kawo hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma a samu saɓanin fahimta a kansu. Annabi yakan gaya wa sahabbai wata magana ma su samu saɓanin fahimta a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce wa sahabbansa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Kaga annabi ne ya musu umarni da haka. Malam Muhammadu, wataƙila ana jina.
Duniya na saulara.
To yawa ya ce kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Da suka kama hanyar tafiya, sai wasu lokacin sallar ta sai suka tsaya suka yi a hanya. Wasu basar da suka isa Banu Quraiza, da suka dawo suka cewa annabi ga abun da ya faru, annabi ya ce duka kun yi daidai. Kaga a nan tare da cewa annabi ne ya musu umurni da su yi wannan abun, amma kuma sadda suka samu saɓanin fahimta akan abu. Don haka maganar da yake ta kawowa cewa wai aiki ai abun da ya shafi sallar idi inda kaza ai da an samu saɓani akan, ai akwai waɗansu matsalolin kuma da ake samun saɓani da yawa a kansu. Kai dukkan ma'abocin ilimi ya san wannan. Shi kansa a tsakaninsa da waɗansu malamai babu saɓanin fahimta akan addini. Me yasa suka samu saɓani akan cewa shine kawai yake da dalili a cikin addini? Wannan magana ma da ya faɗe ta, ni a wuri na ban ɗauke ta magana ce ta ilimi ba. Saboda haka maganar saɓanin fahimta a ɓangaren furu'a, ka koma ka duba littattafai rututu inda aka yi saɓanin fahimta. Kai wani yana fahimtar ƙablu idan ka yi ruku'i, in ka dawo ka ɗago daga ruku'in nan ba za ka sake yin wannan ƙablu ba, saboda ka sake yin ma bidi'a ne. Amma akwai waɗanda suna ganin cewa a'a, ba bidi'a ba ne. Ala ayyi halin, wajen maganar saɓanin fahimta daban-daban, kai har a matsalar aƙidan ma da suke faɗa. Abdullahi dan Abbas yana da ra'ayin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah. Nana Aisha tana ganin ba haka ba. Balle kuma akan abin da ya shafi furu'a, saɓanin fahimta nawa. Wallahi shi yasa dokto idan ka yi magana akan wa'insu abubuwa mamaki fa nake yi, gaskiya ba zan ɓoye ba, mamaki nake yi. Maganar saɓanin fahimta suna nan da yawan gaske. Saboda haka ba yana gwada cewa wai saboda maulidi ana samun saɓanin fahimta a kansa yake nuna cewa maulidi ba yi da asali ba. Abubuwan da suke da asalin ma an samu saɓanin fahimta a.